Wani kwale-kwale ya kife da mutane a jihar Zamfara yayin da suke ƙoƙarin tserewa harin 'yan bindiga. Masu zanga-zanga a Indonesia sun tada gobarar da ta hallaka mutane. EU na duba yiwuwar yin amfani da wasu kuɗaɗen da ta ƙwace na Rasha don taimakawa ƙasar Ukraine. Rahotanni da ke daga jihar Zamfaran Najeriya na cewar akalla mutane 13 ne suka mutu yayin da wasu 20 suka ɓace bayan da kwale-kwalen da ke ɗauke da su ya nutse a wani rafi da ke garin Birnin Magaji a ƙoƙarin tserewa wani harin da 'yan bindiga suka kai garin. Maharan da suka yi wa garin ƙawanya sun buɗe wuta da harbin kan mai uwa da wabi wanda ya tarwatsa al'umma. Hakimin Birnin Magaji, Alhaji Mai Damma Dan Kilo, ya tabbatar da aukuwar wannan lamarin. Jihar Zamfara na fama da hare-haren 'yan bindiga wanda a ko makon da ya gabata a wani gari da ke kusa da birnin na Magaji sun kashe mutane biyu yayin da suka yi awon gaba da sama da wasu 100 zuwa cikin daji. Sama da satar mutane 50 ne jihar ta Zamfara ta gani daga watan Yunin shekarar 2024 ya zuwa Yulin shekarar 2025. Wata gobara da masu zanga-zanga suka tayar a wani ginin majalisar dokoki da ke gabashin ƙasar Indonesia ta kashe akalla mutane uku, kamar yadda wani jami'in yankin ya bayyana a wannan rana ta Asabar. Zanga-zangan ta ɓarke ne bayan mutuwar wani matashi da motar 'yan sanda ta taka a ranar Juma'a, lamarin da ya harzuka al'umma da suka fantsama manya da ƙananan titunan biranen ƙasar. Borin na zama irinsu na farko mafi muni da tashin hankali na shugabancin shugaba Prabowo Subianto ke gani a shekara guda da ɗarewa kan madafun iko. Akalla mutane huɗu ne aka tabbatar da jikkatarsu yayin arangama da masu boren suka yi da jami'an kwantar da tarzoma. Tuni ofishin shugaban ƙasar ya sanar da janye tafiyar da shugaban ya shirya yi zuwa ƙasar China domin halartar taron tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu don tsayawa ya ga lafawar al'amura a ƙasarsa. Babbar jakadiyar harkokin ƙasashen ƙetare na Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce Tarayyar Turai na duba yiwuwar amfani da arzikin Rasha da suka hana su taɓawa don taimakawa ƙasar Ukraine. Minista ta bayyana haka ne a taron su da ya gudana a ƙasar Denmark. Ministocin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai sun amince da cike gibin tattalin arzikin da ƙasar Ukraine ke fama da shi, tare kuma da ɗaukar matakin ladabtar da Rasha a laifukan yaƙin da suka zarge ta da aikatawa a yaƙin da suke gwabzawa da juna. Sama da dala Amurka biliyan 200 ne na ƙasar Rasha ƙungiyar ta EU ta ƙaƙaba wa takunkumi tun bayan mamayar farko na Rasha a Ukraine a shekarar 2022. Ko a shekarar da ta gabata EU da ƙungiyar G7 sun yi amfani da dala biliyan 50 daga ribar da aka samu a wannan kuɗi na Rasha wajen baiwa Ukraine bashi. To sai dai har yanzu ƙasar Belgium na ci gaba da kasancewa akan kujerar naƙi a game da wannan mataki na amfani da kuɗin Rasha ga Ukraine. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar da ke kula da tashar Muryar Amurka da sauran masu watsa shirye-shirye na ƙasa da ƙasa da ke samun tallafin gwamnatin Amurka ta sanar da soke ayyukan ma'aikata sama da 500. Kari Lake da ke zama muƙaddashin shugabar tashar da kuma guda daga cikin hannu na daman shugaba Donald Trump ta ce ita ce ta sanar da wannan mataki. Labarin da ke zuwa kwana guda bayan da wata babbar kotu ta dakatar da ita daga cire Michael Abramowitz a matsayin daraktan tashar Muryar Amurka. Kazalika kotu ta yanke hukunci akan gazawar mahukuntan Amurkan na bin umarnin maido da ayyukan tashar Muryar Amurka kamar yadda ta umarta a baya. A farkon wannan sabon wa'adin na shugaba Donald Trump ne ya dakatar da ɗaukacin ayyukan tashar da ta shafe sama da shekaru 80 tana watsa labarai, inda take yada shirye-shiryenta a harsuna sama da 40 ta rediyo da talabijin da intanet da ma shafukan sada zumuntar zamani.
Ofishin shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya yi kira ga shugaban Amurka Donald Trump da ya janye matakin soke bizan shugaban da wasu muƙarrabansa gabanin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tafe a watan Satumba da za mu shiga. A wannan babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ƙasashe da dama ke da ƙudurin ayyana amincewarsu ga samar da ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta a wani mataki na kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin da ke tsakaninsu da Isra'ila. Ko a nasu ɓangaren, gamayyar ƙasashen Turai 27 sun buƙaci mahukuntan na Amurka da su dakatar da wannan matakin, sai dai Amurka ta ce ta ɗauke shi ne bisa dokoki na tsaron ƙasa. To masu sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin na wannan makon, inda mukan tattauna batutuwa da suka faru na yau da kullum da suka shafi rayuwar bani Adama. A wannan makon za mu duba batun furucin da ƙungiyar yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta yi cewa za ta kafa runduna ta musamman don shirin ko ta kwana da za ta yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasashen yankin Afirka. Shugaban ƙungiyar ECOWAS Umar Toro ne dai ya ambata haka a wajen taron da aka yi wanda kwamishina mai kula da harkokin siyasa, Ambasada Abdul Fattah Musa, ya wakilce shi. Runduna ce da suke son za ta samu sojoji 260,000, kuma suna buƙatar aƙalla dala biliyan 2.5 kowace shekara domin kula da wannan runduna. Ba wannan ne karan farko ƙungiyoyi na yankin Afirka ta Yamma suke magana, hatta ita kanta ƙungiyar Tarayyar Afirka, akan samar da runduna ta musamman da za ta riƙa kai ɗauki. Amma a mafi yawan lokuta akan fuskanci akasi, ko dai na wa zai ba da sojojin ko kuma ina ma za a samo kuɗin. Bari mu ɗauka cewa yanzu wannan shiya ta ga uwar bari, domin dai halin da duniya take ciki, ƙasashen Turai suna ta kansu. Mun ga abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, mun ga irin kuɗin da suka kashe a yaƙin da har yanzu ake tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, wanda ya sa kusan duk inda suke ba da taimako sun ja baya. Saboda haka Afirka ta ga bari ta yi makanta mafita. Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan mako. Sunana Uwais Abubakar Idris, ni ne ke jagoranta shirin. Akwai malamai. Akwai Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya. Ƙwararren sojan sama ne wanda ana maganan yaƙi da samar da runduna da kai farmaki yana da ƙwarewa sosai. Akwai Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Beacon. Cibiya ce da take tattara bayanan sirri da aiki da su domin kyautata tsaro a yankin ƙasashen Sahel wanda Najeriya tana ciki da ma sauran sassan duniya. Sannan akwai Malam Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Malamai, barkanku da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To madalla, bari in fara da Group Captain Sadiq Garba Shehu. Idan aka yi magana na kafa runduna, wannan ba bakon abu bane a wajenka. Me kake gani a hasashe ko dubara na ƙungiyar da ta yi, musamman ta ambata wannan a wajen taron da ake wanda shine taro na farko na hafsan hafsoshin tsaro na ƙasashen Afirka ta Yamma wanda aka kammala a Abuja, headquarter gwamnatin Najeriya?
Na farko dai zan iya cewa maganan kafa runduna irin wannan, ka gane ko, idan aka bi tarihi ba sabon magana ba ce. Wato abin da dai Bahaushe ne ke cewa an daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Tun lokacin da ƙasashen Afirka suka fara samun mulki, lokacin manyan shugabanni kamar su Kwame Nkrumah sun fito, akwai wanda suke da ra'ayin cewa Afirka ya kamata ta iya kanta komai, ko na tsaro ne ko na ci gaba ne. Sun kawo wannan magana na cewa a kafa rundunar soja ta Afirka. Amma a lokacin sai shawara ta rabu biyu. Akwai wanda ake ce ma Monrovia Bloc, akwai Casablanca Bloc. Akwai wanda suke son wannan dunkule wannan Afirka, akwai wanda kuma ba su yarda ba.
To tun daga lokacin nan har zuwa yanzu an sha yin wannan magana na cewa Afirka ya kamata a ce in akwai wani yaƙi ko akwai wani tashin hankali, ba sai ƙasashen Turawa ko wasu ƙasashe outside Afirka sun zo su ne suke turo ko sojoji ko kuɗi ba. To amma a gaskiya abin da zai ba da mamaki shine koyaushe maganar nan ta taso sai dai a yi ta mitin, a yi ta mitin, a yi ta mitin, amma ba sojojin nan.
Amma me yasa tun da an daɗe ana yi, me yasa aka kasa samun nasara?
Yawa, rashin, me zan ce, rashin abin da ake cewa a turanci political will. Su ƙasashen Afirkan ba da gaske suke ba. Saboda me? Duk da ake wannan magana sai bayan duk an yi mitin, an yi mitin, magana ce ta kuɗi. Ka gane ko? Magana ce kuma ta rashin ta mugun mulki. Wani ma a cikin ƙasashen amin shugabannin Afirkan yana ganin in aka samu irin wannan sojan, watakila alal misali ya zo ce ba zai sauka daga mulki ba, za a iya turo wannan sojan sai abin nan. To duk akwai waɗannan abubuwa. Yanzu alal misali kaga tun da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi aikin zaman lafiya guda 71 daga 1945, ko mu ce ma daga 1960, lokacin da ƙasashen Afirka suka fara samun mulkin kansu. A cikin 71 ɗin nan wurin 38 Afirka aka yi. So kaga duk wani yaƙi, wani masifa, wani mai mulkin kama karya a Afirka ake yi.
Dr. Kabir Adamu, ka ji abin da Group Captain Sadiq Garba Shehu ya ce dubara ce mai kyau, sai dai ba sabon abu bane, ba yau aka fara ba. Me kake ganin ya kamata a yi la'akari da shi wajen samar da wannan runduna? Domin duk inda aka yi maganan yaƙi akwai maganan dabaru da tsare-tsare da ya kamata a bi in har ana son a samu nasara.
Wannan yanki na Afirka, wato Afirka ta Yamma, ya kasance yanki ne wanda an wayi gari alƙaluman da ke fitowa, duk da yake ba wai iyakan yankin bane, abin da ya kama Sahel ya shiga har da yankin Afirka ta Yamma. To an wayi gari kusan matsaloli na tsaro da ke shafar duniya kashi 51 na matsalolin tsaron nan a wannan yankin yake. Kuma baya ga haka matsaloli na siyasa, wato juyin mulki, sai ya zo ya yi katutu kusan a shi wannan yankin. Sannan ga matsaloli na ɗumaman yanayi da abin da yake jawowa, shi ma ya shafi yankin. A cikin wannan taron da ka ambata akwai jawabi da wanda ya riƙe muƙaddashi kenan ko na Majalisar Ɗinkin Duniya, na wanda ya sauka kenan, ya bai ma ita Hajiya Amina Mohammed, ya yi batun cewa akwai ƙungiyoyi aƙalla ɗaya ɗaya har guda 1000 wanda suke cikin wannan yankin. To kaga kenan a taƙaice ababen da ake yi a baya ko ba su wadatar ba ko kuma ba sa iya magance shi matsalar na tsaro. To muna sane da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wani ƙuduri inda ta yi alkawarin ɗaukan kaso mai yawa, kusan ma fiye da kashi 50 na kuɗaɗen da wannan sashi na Afirka ke buƙata na gudanar da rundunar da za ta kafa. To mai wakila abin da ya ƙarfafa musu gwiwa kenan har su ɗiba irin waɗannan kuɗaɗen. Don a baya-bayan nan rundunar da suka kafa, alkawarin da suka yi tsakankanin su za su tattara dala miliyan 400. Aka zo aka wayi gari bayan kusan shekara 10 ɗan kuɗaɗen da suka haɗa bai kai ma miliyan 400 ɗin nan ba. Sun gaza. Abin da suka haɗa miliyan 240. Kaga bai ma kai miliyan 400 ɗin ba. To yanzu an wayi gari an ciki a shekara ɗaya kawai abin da ake son haɗa biliyan 2 da wani abu a kai. To ka hakin abin sai baka mamaki, wanda a baya an gaza samun miliyan 400, ina ga biliyan 2 har da wani abu. To me yiwa kila saboda wannan alkawarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu, abin da suke gani kenan. Misali in muka diba ƙasashen nan guda uku wanda suka hice suka kafa AES, da wuya su shiga cikin wannan tafiyar.
Eh, za mu zo kan wannan batu domin kasancewarsu ko dai a ciki ko a waje yana da muhimmanci. Malam Hassan Sardauna, yadda waɗannan ƙasashe yanzu suka wo yunƙuri ganin cewa wannan matsala ba ta mutum ɗaya ba ce. Ayyukan ta'addanci ƙasa ɗaya ba za ta iya ba. Alal misali yanzu 'yan ta'addan da ke Najeriya idan suka yi ɓarna, in aka farmake su sun yi aika-aika su, sai su gudu zuwa Nijar. Yanzu yadda Nijar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS, iyaka ta sa masu ido su zo su fice. Da ta kantare, Mali kantare, Burkina Faso kantare, amma yanzu ya kake kallon ficewarsu da illar da zai iya yi wa wannan tafiya a yanzu? Domin ko da aka yi wannan taro ba a ga Burkina Faso ba, ba a ga Mali ba.
An ambata cewa Nijar ta aiko da wakili wajen taron. Ya zo ne wakilci ƙasashen uku tunda kusan bakinsu ɗaya ko kome?
A wayannan ƙasashen guda uku wanda suke kira kansu yanzu a sunansu Sahel, wato Mali, Burkina Faso da Niger. Lallai sun ƙauracewa wannan ƙungiyar ta Afirka ta Yamma a lokacin da ake bukatan tafiye da kowane lokaci a tarihi. Dalili kuwa shine
Su ƙasashen nan guda uku ficewansu zai iya kawo cikas ko yaya za a yi?
Lallai hakika zai iya kawo cikas kafin su fita. Idan aka koro mutanen da yake barna a yankin Najeriya, walau Boko Haram ne, ISWAP ne, wannan banditirin ne, wato barayin dajin nan na arewa maso yammacin Najeriya, ai Niger da Mali da Chadi sukan ba mu gudunmuwa. To sai ya zamanto yanzu idan suka faɗa can sun ci banza. Wannan ya zo daidai da abin da na taɓa gani. Akwai abokina da ya takarar ɗan majalisar tarayya a tsakanin Yobe da Niger, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da yake takara a kai. Sai ga shi ana cewa ga barayi akwai wani gari, sai na lokacin na san wani gari ana ce mai Abuja. Bambancin kawai harafi guda ɗaya ne da Abujan da ake spelling na nan na ƙasar Najeriya. Da sun yi sata can an koro su sai su dawo cikin Najeriya. Da an yi nan wurin sai su koma can, ko ba yadda za ka iya yi da su. Amma idan akwai wancan haɗin gwiwar wanda ake magana a baya, to za a samu abin nasara mai kyau. To sai ya zamanto waɗannan mutanen sun fice. Kaga illar da za su suka yi wa wannan, yanzu ai taro aka kira, wakili kawai Nijar ta turo. Kai ma abin da yake damunka, a wakilin nan na wakiltar Nijar da Burkina Faso ne da Mali? A'a, babu tabbas.
Group Captain Sadiq Garba Shehu, bari mu ɗauka sun ga uwar bari a yanzu sun dawo kan hanya tunda sun ambata. Me ya kamata, ya kamata ka ga wannan tsarin runduna ta kasance?
Dama a tsarin da aka yi shine Afirka ta Yamma, Afirka ta Gabas, Afirka ta Tsakiya da Afirka ta Kudu. Duka waɗannan kasan suna da nasu ƙungiyoyin kamar yadda muke da ECOWAS na Afirka Yamma. Shine kowane ƙungiya za ta samu brigade. In aka ce brigade a aikin soja, kana maganan kamar mutane wurin 2,500 kenan ko 700,000. Wanda yake a zaune, suna zaunen kwana ko ta kwana. Wannan ta kawo nata, wannan ta kawo nata, suna zaune kawai suna jira ne idan wani abu ya faru a wata ƙasa sai su je su shiga. In aka zo maganan kai kawo kuɗinka, a nan fa maganan take shan ruwa.
Bari mu duba mahimmancinta. Wane mahimmanci kake ganin wannan runduna tana da shi, tun da dama 'yan ta'addan nan a yanzu idan suka aikata aika-aika a Najeriya sai su tsallaka su nufi Nijar. Daga Nijar in aka faso su sai su nufi Mali. Musamman ma yanzu da waɗannan ƙasashe na Nijar, Burkina Faso da Mali suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS.
Yawa, to dama ai ka san duk in ka duba irin wannan shirye-shiryen da ake yi, ai akwai ƙungiya ɗaya a duniya wanda ke ta yi nisa a wannan abun, ita ake so a kwaikwaya, shine ƙungiyar NATO. Ƙungiyar NATO da ta haɗa ƙasashen Turawa, abin da suke tsaye shine duk wani abu da ya shafi ƙasa ɗaya ya shafi ƙasashen gaba ɗaya ne. Saboda haka ita NATO za ta kai mata ɗauki. To abin da ake so a yi kenan a Afirka, wanda kuma gashi yana ba mu wahala mun kasa yi. Saboda kamar yadda ka faɗa, shi sha'anin ta'addanci ƙasa ɗaya ba za ta iya maganin shi ba. So dole sai an haɗa kai. To abin da ake so a yi kenan kamar na NATO ɗin nan. Kaga na farko ya rage raja'a da ake yi akan Turawa, su za su yi mana komai, kuma muna cewa mun samu mulkin kai, bayan kuma ga mulkin kai ɗin har yanzu muna tare da suka yi mana mulkin kai ɗin, muna zuwa kwambara ko mu ce su yi mana.
Bari in dawo kanka Dr. Kabir Adamu. Idan ana maganan yaƙi da samun nasararsa, musamman yaƙi na ta'addanci, mun ga ƙasashen da suka kwashe shekaru 20 suna yi abu bai ƙare ba. Kusan in har aka bari ya kunno kai, to ana daɗewa ba a samu kawar da shi ba. Yaƙi irin wannan abu ne da yake buƙatar kowa ya ba da gudunmuwarsa, musamman wajen samar da bayanai. Mun ga akasin haka a Najeriya da wasu ƙasashe inda za ka ga kowace hukumar tsaro tana aiki ne kawai ita kaɗai. Saboda haka babu musaya na bayanan sirri. To su ma ba su yi ba, balle farar hula waɗanda su ne ke zaune tare da jama'a. Me kake ganin ya kamata a yi domin a yi wa tufka hanci ta yadda wannan yunƙurin ba zai sake zama irin waɗancan da aka yi a baya ba?
Matsalar ta'addanci kusan ababe uku ne suke da muhimmanci ga wanda yake ƙoƙarin ya magance, ya fahimci cewa shin ɓangarori uku ne ke tattare wuri guda. Na farko, hukuma.